Ai ban san ya zan yi in gane wani broker ya kamata in yi amfani da shi ba. O a ya zan yi in gane wannan broker suna da kyau, me dalilin da yasa zan yi amfani da su ba? A ai ina da matsala, na samu matsala da broker, ban san ina zan iya kaiwa in yi complain yadda za a wato bi min haƙƙina ba. To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Barkanmu da kasancewa cikin wannan sabon bidiyo. Kamar kowane lokaci, kada ku manta ku yi subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda da zarar na sa sabon bidiyo zai zo muku nan take. To, a cikin wannan bidiyon yau, kamar yadda na alƙawari, za mu duba, za mu kalli wato wane ne ko wane hanya ya kamata ka ɗauke ta a matsayinka na ko da kana yin crypto ko kana yin forex, wanda ta zama ma hanya mafi sauƙi, ko in ce hanya ɗaya da ta haɗa ma kowane abu da kake buƙata, kama da kan neman kalanda, neman wani broker za ka yi amfani da shi, ina za ka yi complain naka, ina za ka ga market, ina za ka ga gaskiyan me mutane suke faɗa akan kowane irin broker da ka sani wato a cikin faɗin duniya. To, da farko, kamar yadda kuke gani cikin wayata ne nan, idan kana da iPhone ne ko Android dai, ga link nan a cikin description, ka shiga na wannan bidiyon, ka taɓa wannan link ɗin, zai kai ka inda za ka yi downloading, kai downloading wato wannan application ɗin mai suna WikiFX. So kamar yadda kuke gani, bayan mun riga ka yi downloading, za ka shigo cikin application ɗinka na WikiFX. Nan shine wato homepage. Gashi in ka taɓa me, ka je kai creating account, kai komai da login da email ɗinka, then sai ka dawo home. So a wannan bidiyon za mu kalli abubuwa biyu zuwa uku ne, wanda a hankali hankali zan ci gaba da kawo mana bidiyoyi wato da a ɗaya bayan ɗaya muna fitar da komai da amfaninsa da yadda za mu iya amfanuwa da shi a matsayin mu na wato traders, whether muna trading forex ko crypto. So yadda muke gani a nan, za mu fara da abu na farko wanda shine mai matuƙar muhimmanci. Lokacin da muka zo muna so mu duba ko mu bincike akan broker mu ko broker da muka samu labarin cewa eh, wannan broker kaza kaza kaza, muna so kuma mu yi amfani da shi. So bayan mun shigo cikin nan, zamu ga kamar yadda page ɗin yake, wato home page. Zamu ga anan in muka duba ga wasu tracks, inda muka ga tracks da branding, zamu ga cewa ga wato brokoki nan wanda ana tallan su, sannan kuma ga wanda suke top a kusa kusa, wanda zan ce suna kan wato fire ko. Na farko gashi muna ɗaya daga cikin wato na farko ba da magani a wajen shine ɗaya daga cikin broker ɗinmu da nake tallan sa, wato 10 Trade. So ga 10 Trade nan zamu gani a nan. Bayan 10 Trade ga FXCM, ga XM, then ga Go, ga Multibank, FBS, HP Market da Pepperstone, TMGM, ga sunan dai da sauransu. So misali za mu fara da searching broker ne, sai mu ce to shikenan, yanzu bari mu kalli 10 Trade. Misali kana so ka duba 10 Trade broker, kaga kai searching 10 Trade, abin da aka fara sama shine offshore regulated. So ga Cent Trade ko they are regulated, then zaka shiga zaka duba. So zaka cewa akwai inda har yanzu wasu WikiFX ba su gama tabbatar da cewa akwai a regulatory a wajen ba, sannan akwai inda kuma sun tabbatar da regulatory din. Abin da ke da shi mai daɗi wato akan WikiFX shine za su nuna ma komai da komai, gaskiya da gaskiya. Inda aka je ka tabbatar za su gaya ma, inda ba tabbatar ba za su gaya ma. So yanzu har yanzu suna kan bincike akan 10 Trade, za su gama karasa abu binciken su na biyu, ko in ce na kusan ƙarshe, sun gama binciko a nan. So yanzu misali sai mu ce bari za mu duba kamar XM. Za mu ce kamar XM, kaga wannan su is official regulated ne wanda suke da su. Kusan duk inda regulating ɗinsu yake, za mu ga cewa sun je sun tabbatar. Wani abun bugu da ƙari shine su WikiFX takanas ta Kano suke zuwa su je su tabbatar da su je su ga office su da sauransu. So kun ga yanzu kamar 10 Trade da man kalla suna da license guda biyu ne. WikiFX sun tabbatar da ɗaya, ɗaya kuma har yanzu suna kan bincike a kai ga su tabbatar da shi. To kuma license da XM suke da shi gashi har ya kai guda biyar, kuma kowanne an tabbatar da shi. So kun ga gashi yadda muke gani, gashi nan komai za ga information akan broker din. Za ka zo za ga average abin da suke wato environment nasu, ga overview da zamu ga cewa ga Trading Point Company, sunan kamfanin, ga abbreviation da ake kiran su, ga regulated da platform da suke amfani da shi da sauransu. So ga kuma irin account da suke offering, za ga cewa suna da account kaza da kaza da kaza. Duk wani bayani daidai daga cewa wannan broker din zaka gani. So abin da zaka yi shine ga bayanai da zaka ji mutane da suke news da related to wannan, wato zaka iya duba bincike yadda abubuwa suke wakana. So ga visit office, kun ga survey da aka yi kamar wannan, kun ga gashi yana zuwa yana kaiwa yana komowa. Gashi na a visit to XM in Dubai, inda wato WikiFX suka je suka duba suka cewa eh, ga su sun tabbatar da kuma environment nasu.
So kaga daga nan in kaga broker yayi ma, zaka iya dannawa ga wato ainihin link nan da kuke gani. So zaka iya danna wannan link ɗin, zai kai ka wato website nasu da zaka je kai iya creating account. So yanzu zamu danna link ɗin, zamu ga cewa ina link ɗin zai kai mu. Direct yanzu kun ga ya kama cikin browser, gashi mun zo a cikin website na XM. So ga ma a cikin website na XM in za mu yi abin nan. So wannan kenan. Yanzu za mu koma cikin wato ainihin WikiFX. So bayan wannan abu na farko da muka kalla, so za mu koma za mu gani duka duk a cikin wato WikiFX. A nan za ka duba ranking, then za ka duba wato brokers da suke fraud, wanda ake mutane suke complain a kansu, kai ma za ka iya zuwa kai complain. To yanzu za mu danna all. Idan muka danna all, a matsayinka na technical trader dama kamata yayi duk rana a ce za ka fara mai da buɗe kalanda. So kun ga za ka zo ka taɓa kalanda, za ka duba ka ga news ɗin da yake cikin kalanda da wanda aka yi da wanda ake shirin saki da sauransu. So kaga kenan lallai wannan abokin tafiya ne. So kai da kake crypto ko kake forex, kai ma still ga market nan, za ka iya zuwa ka duba wani hali ke ciki. Gashi yanzu mun ga, kun ga forex market ce, me ke ciki, ga PS. Sannan za ka iya dannawa. Yanzu muka danna wannan zai tuba mana, za mu koma mai blockchain market. Yanzu gashi za mu ga me ke faruwa da kowane coin, ya hau ko ya sauka. So kun ga kenan wannan application din ya haɗa komai da muke buƙata. So yanzu za mu koma abu na uku da za mu yi magana da shi akan shi ne, in muka taba all service da suke bayarwa, akwai abubuwa da yawa. Yanzu za mu daba mu ce kamar ga tools, mu kalli tools. So kun ga yanzu duk wani abu da kake buƙata kai calculation, kai da kake buƙata ko a beginner ko za ka calculating na pips yana baka matsala, ko size calculator, ko risk ɗinka, ko liquidity za ka yi, ko forex profit calculator, duk za ka yi amfani da shi. Yanzu ga pivot, ga pips calculator, ga Fibonacci calculation, duk za ka yi position size da sauransu. So yanzu bari mu gwada da position size mu gani guda ɗaya, mu ga ya zai kama mun calculating. Yanzu kun ga ga euro USD ko euro USD, sai mu ce euro USD, USD CHF misali, ga currency mu USD ko, then sai mu taba, sai mu ce yes, currency mu USD, sai mu ce account balance mu, let's say 1000, sai mu ce SL point, SL point wannan required, za mu iya cewa a point din mu ya kai, let's say 20 20 zai zama pips kenan, or 200 points, tunda point suka sa, point suke amfani da shi. Bari mu ɗau 100, mu ɗau 100 pips. Kun ga pip size 0.001. Bari mu ɗau, let's say, okay, yes, bari mu ɗau 100 ɗin, 0.01, sai manage risk management, sai mu ce za mu yi risking, let's say 10% ko 10 10% kenan ko. So CNY USD price, ga yadda price ɗin shi yake a wannan lokacin, ga contract size is required. So mun san contract size mu, let's say 100 contract size ne, then za mu ce calculation, sai mu calculate, sai mu danna. So idan mu danna calculation, shi da kanshi zai gama, zai ba mu respawn. Ga shi $100 ne unit transaction, ga abin da za mu yi lot size transaction, ga shi gaba ɗaya abin da za mu samu ko da SL ɗinmu ya taɓa mu, za mu samu minus 88.3 da 33. So wannan kenan. Bayan ka gama gane wannan, still zaka iya dawowa ka zo ka yi amfani da me yanzu return ɗinka. Yanzu risk ɗinka ne muka lissafi ko, yanzu ga return, za mu yi amfani da return, me za mu samu? Ga forex profit, ga pips value ɗinmu, za mu iya calculation na pips value. Me value pips kaza? Mun nemo pips, za mu iya cewa okay, to shikenan, stop loss ɗinmu pips kaza ne, take profit ɗinmu pips kaza ne. So required volume misali za mu ce, let's say mun yi amfani da one standard lots, one standard lot euro USD, one standard lot. So one standard lot, kun ga gashi zai baka, zai ce to currency euro USD price ga yadda yake, standard lot mai 100,000 units, then mini lot, then micro lot. So idan kana da pips 0.001, idan ka yi amfani da wato one standard lot, gashi nan zai gaya ma ga darajarsa. In ka yi amfani da mini lot, ga darajar shi. In ka yi amfani da wannan, ga darajar shi. So kaga komai wannan ya haɗe ma, shi yasa na kira shi da one In like everything in one kenan. So duk abin da kake bukata matsayin ka na trader, zaka zo ka same shi a nan wajen, wasu tools da za su taimake ka wajen lissafe lissafe, wajen au, wajen yanke hukunci, wajen kawo complaint da sauransu. So a nan za mu tsaya a wannan cikin bidiyon, sai mun haɗa a bidiyo na gaba domin ci gaba da tattauna da abubuwa masu muhimmanci. Ku dai shiga, ku tabbatar kun danna link da ke cikin description din nan, kun sauke wannan application a wayan ku, domin duk kullum kuna da buƙatar amfani da wannan application din wajen lissafin kasa da ku da kuma kalanda da za ku dinga kalla da market da kowane hali da ke ciki da mai mutane suka yi sharing da mai aka ci game da kowane abu da ya shafi kai da koman ku a rayuwar trading. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba.